Kamar yadda aka ji cikin shirye-shiryen kiwace-kiwace da ya gabata, kwamin kiwon kifi wani rami ne da ake ginawa ko haƙawa domin kiwon kifi. Mun kuma yi bayanin yadda ake gina wannan rami da ma tsawo da kuma zurfinsa. Amma yau za mu duba hanyoyin da mai kiwon kifi zai bi don kula da wannan rami na kiwon kifin. Don tattauna wannan maudu'i, na gayyato wani manazarcin kiwon kifi da ke nan Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato Malam Lirwanu Umar. Malam, barka da yau, kuma barkanka da zuwa wannan shiri na kiwace-kiwace. Farkon farawa dai, ina iya tunawa da ka taɓa yi wa masu sauraro bayanin ababen da ke da mahimmanci dangane da kiwon kifi. Masu ka ƙara yi wa masu sauraro a gida bayanin waɗannan abubuwa masu mahimmanci waɗanda ya kamata a sani dangane da kiwon kifi.
Wato kifi kamar yadda muka sani abu ne wanda yake rayuwa a ruwa, kuma shi kifin nan, ruwan nan shine mafi mahimmancin abu in mutum zai kiwon kifi, saboda ba yanda za ka yi kiwon kifi a ɗaki inda ba ruwa. Saboda haka ruwan nan shine mafi mahimmanci a lokacin da mutum zai kiwon kifi. Kuma abubuwan da suke taimaka ma kifi ya girma a ruwa sun haɗa da kyakkyawan kula da kifin a ruwan, sannan kuma da kyakkyawan kula da shi kanshi ruwan, sannan kuma da yanayin zuba kifin, yawansu a cikin ruwa, sannan kuma sai ciyar da su da kuma ciyar da su a kan lokaci da kyakkyawan abinci, sai kuma kula da lafiyan kifin. Na'am.
Dama shirin na yau zai duba hanyoyin kula da kwamin kiwon kifi ne. Ko za ka yi wa makiyaya da sauran jama'a masu sauraro bayanin hanyoyin da za a bi don kula da kwamin kiwon kifin?
Eh, yanda ake kula da shi kanshi kwamin, saboda idan kana da kwamin kifi, kana da kifi a ciki, kuma har kasance yana tsayar da ruwa ta wani wuri, ko kuma inda ruwan ke shiga baka kula da shi ba, tunda wani lokacin za ga mutane a ramin ƙasa da suka haƙa a ƙasa yake suke zuba kifin. To ana tabbatar da an tsare yanda ruwa zai shigo, saboda kada ya shigo da wasu abubuwa da za su cinye maka kifi, kuma ba zai fita maka da kifi ba. Sannan kuma za a tabbatar da ba inda ya tsage, in ginin siminti ne, yanda ruwa ba zai fita ba ko kifin ya maƙale ya ji ciwo ko wani abu. Sannan kuma za a tabbatar da ƙasan inda ginin yake, wato dandamalin, an yi shi da santsi yanda kifin ko da an kwashe ruwan za a canza ko yana yawo ba zai ji ciwo ba. Sannan shi kanshi a katangan da suka tsatsare ruwan, za a tabbatar da suna da santsi, ba wai ƙurzunu ƙurzunu yanda za su iya jin ma kifi ciwo ba. To za a tabbatar da wannan. Kuma abubuwan da sukan shigo cikin ruwa akan tsare. Idan a ƙasa ne mutum ya ramin kifin, akan sa raga ne a tsare, saboda kada irin su maciji ko kada ko mutum ma wanda zai zo ya saci kifin kowa ya samu ya shiga. Na'am, wayannan su ne abubuwan da ake. Sannan kuma a wani wurin inda yake a ƙasa ɗin, ana cire duk wata bishiya da ke kusa da wurin ko wasu tsirrai, saboda kada su ɓoye wayannan abubuwa wanda za su iya zuwa su cutar da kifi a cikin ruwa.
Tunda ka yi maganar kula da kwami, na san kula da ruwan cikin kwamin ma yana da muhimmanci. Ko me za ka ce game da haka?
A yanda ake kula da ruwan a tabbatar da duk wayannan abubuwan sun samu ko shine, na farko, inda ruwan zai shiga cikin kwami, a tabbatar da ko dai ana fesa shi kamar yadda na ce, ko kuma ana gangarar da shi, ta nan zai ɗibi iska isasshe wanda zai shiga da shi. Sannan na biyu, a tabbatar da cewa wurin bai yi sanyi da yawa ba kuma bai yi zafi da yawa ba. A tabbatar da awon shi bai wuce 20 zuwa 30 ba na ma'aunin Celsius na zafi. Sannan kuma shi kanshi a tabbatar da babu wasu iska, irin ƙulalen iska a kan ruwan. In mutum ya lura cewa ruwan yana tara wannan ƙulalen iskan, to ruwan babu iska a cikin shi. Sannan kuma in akwai wani matsala, to in aka fesar da ruwan ko aka canza ruwan, za a kula da wannan. Sannan kuma a tabbatar da cewa ana rage ruwan nan, ana ƙara shi a kan lokaci, saboda a tabbatar da cewa ruwan yana samun isasshen iska kuma yana samun isasshen yanayi wanda kifi zai girma a ciki. Sannan kuma zurfin ruwan kada ya wuce a tsawon kaman zira'i 2 zuwa zira'i 2.5. Inda ruwan zai shigo ya zama bai wuce zira'i 2 ba, sannan inda zai fita ya zama zira'i 2.5. Akan sa wurin shiga ruwan daga sama da kuma wurin fitan shi daga ƙasa, saboda in ruwan ya ƙasa zai tattara dattin ya fita da shi.
To bayan haka, in za a zuba kifi a ruwa, ko akwai hanyar da za a bi?
Yauwa, kamar yadda ka yi magana, a yanayin yadda kifi nawa akan zuba a wuri ya danganta ga faɗin wurin. Akwai inda akan zuba kifi kala ɗaya, akwai inda akan haɗa kifi kala biyu ko kala uku.
To wannan duk ya danganta ga irin niyyar da mutum yake da ita kuma da irin ruwan da mutum yake da shi. Idan mutum yana da ƙorama babba, zai iya zuba kifi kala da yawa, yanda wasu za su ci abinci a saman ruwa kamar irin su karfasa, irin su ƙawara. Akwai kuma wanda suke cin abinci a tsakiyar ruwa kamar irin su jalɓa da irin su giwar ruwa da sauransu. Akwai kuma wanda suke ci a can taɓo a ƙasa irin su tarwaɗa kenan, irin su ƙulungu da irin su ragon ruwa, su suna cin abinci a ƙasan ruwa ne. To duk wannan ya danganta mutum ya tabbatar da ruwan shi yana da yawa in zai irin wannan. Amma ruwa kaɗan ne, to bai wuce ka sa kifi kala ɗaya ba, saboda in ka sa kifi kala da yawa to ba za ka sa su kuma da yawa ba. Kuma yanayin kifin da ake sawa bai wuce kifi ɗaya zuwa biyar ba a duk kowane mita ɗaya. Saboda mita kamar tsawon zira'i biyu haka. Sannan kuma kifin da aka sa su ba su wuce tsawon yatsa zuwa tsawon yatsa 2 haka. Su ne za a sa kamar kifi ɗaya zuwa biyar a wannan faɗin yanayi. Sannan kuma akwai kifin da ke cin abinci kamar irin su ciyawa ciyawa haka, irin su karfasa. Su wannan akan sa su kuma a haɗa su da kamar tarwaɗa wanda su suna cin nama ne. Yanda yake idan karfasa ɗin ya hayayyafa da yawa, ya yi 'ya'ya da yawa har za su cika wuri, shi tarwaɗan za su zo su rage yawan kifin nan. To wani lokaci za ka ga kifin ba sai an ba tarwaɗan abinci ba, in dai akwai karfasa da yawa sai kawai a ciyar da karfasa ɗin, su kuma tarwaɗan sai su ci 'ya'yan karfasa ɗin. To za ka ga nan mutum ya samu sauƙin kiwon kifi.
In za a ba su abinci fa, ko akwai wata hanya ko dabara da ya kamata a bi?
Kifi da abincin da zaka bashi, baka bashi ya wuce nauyin jikin shi 5%. In ka cika mashi abinci, wani kifin zai ta ci har ya samu matsalan ciki. Wani kuma in ka bashi kaɗan za ka ga ya ƙi girma. To sai ka tabbatar da yanayin cin abincin shi, ka bashi abinci mai kyau. Kuma in ka cika abincin nan bai ci ba, zai je ya ɓata ruwa, kuma in ruwa ya ɓaci za ka samu hayayyafan ƙwayan cuta a ruwa. Daga nan sai ka fara ganin kifinka suna mutuwa.
Sai kuma batun lafiyar kifayen. Yaya ya kamata mai kiwon kifi ya kula da lafiyar kifayen?
Shi kanshi kifin a ruwa akan zo a duba shi. Idan ka zo ka dube su ko za ka ba su abinci ka gansu sun tsaya a saman ruwa da gashinsu na baki ƙila ya zama fari-fari, to akwai matsala na ƙwayan cuta a cikin ruwan. Abin da akan yi da farko shine a canza ruwa. In aka canza ruwa sai a ba su magani. In aka sa magani a ciki, to sai a zo a ƙara ruwa, sai kuma a ci gaba da ci da su. So da yawa za ka ga wani lokaci in suna fama da ciwo, in ka zo ka ba su abinci ma ba za su ci ba. To wannan duk ya danganta ga irin ciwon da ke da akwai. Wani kifin kuma za ka gan shi da ɗige-ɗige a jikin shi, alamun ƙila ƙwarƙwatan kifi ta kama shi ko kuma gansa kukan abin nan da ke kawo ciwo ta kama shi. To duk wannan ana duddubawa. Akwai hunhunan kifi ma da takan kama shi, za ka gan shi fari haka ko a wurin bakin shi ko a wurin bindin shi ko kuma a jikin shi. To duk wannan in aka canza ruwa aka samu magani aka sa, a wani lokaci kafin a canza ruwa aka kwashe kifin za a wanke wurin da gishiri, saboda shi gishiri yana kashe ƙwayan cuta. To duk yana taimakawa wajen rage wannan matsaloli.
To mun gode Malam Lirwanu Umar da bayanin kula da kwamin kiwon kifi.